Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Gobe Jar Ƙasa, littafi na huɗu kuma kashi na ƙarshe a wannan shiri namu insha Allahu. Insha Allahu a yau za mu kawo ƙarshen wannan littafi gaba ɗaya, wato littafi na huɗu wanda har yanzu littafi na biyan shi bai fito ba ko. Za mu tashi daga inda muka tsaya, amma kafin nan kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Da zuwansa ya tsaya a gaban kyakkyawar yarinyar da ke tarban baƙi a falon farko tana ba su ɗaki, ya ce da ita, "Ina son ɗaki ne." Yarinyar ta yi masa barka da zuwa, ta tambayi sunan Najib ba tare da ta ɗago kai ta kalle shi ba. Najib ya faɗi sunan bogi ta rubuta, sannan tambaye shi ko kwana nawa zai yi, ya ce da ita kwana da yawa kawai zai yi a otal ɗin. Kwana ɗaya kawai zai yi a otal ɗin. Ta faɗa masa kuɗin da zai biya, ya ciro ya miƙa mata, ta ɗauko mabuɗin ɗaki mai lamba 34 ta miƙa masa. Ya karɓa ya hau kan matakalar benen da ke a cikin babban falon, ya nufi sama inda zai samu ɗakin. Najib ya je ɗakin ya buɗe ya shiga ciki, bai damu da kayan alatun da aka shirya a cikin ɗakin ba. Da shigarsa ya saki jakarsa a ƙasa ya faɗa kan kujerun zaman da ke zagaye ɗakin. A lokacin ne ya soma mayar da numfashinsa, zuciyarsa ba ta daidaita a wajen bugawa da take yi ba tun sanda ya baro gidan su Larai, duk da yake kuwa har yanzu akwai sanyin yammaci a garin. Fuskarsa ba ta daina naso da zufa ba. Najib ya yi tagumi da hannuwansa biyu ya ce, ya dafe kanshi, tabbas yau ya aikata kisan kai. Sai yanzu ƙwaƙwalwarsa ta fara gargaɗinsa a kan laifin da ya yi. Duk wannan abin da ya faru ba wani ya jawo wa masifar tashin hankali ba sai masoyiyarsa Larai. Domin kuwa idan aka neme shi ba a gan shi ba, dole ne ita za a tsare a tuhume ta inda yake, tunda dai masoyinta ne kuma ita ce ta kawo shi gidan. Najib ya ji tausayin Larai ya kama shi a lokaci ɗaya, mai zai sa a ce ya jefa rayuwar Larai a cikin haɗari bayan duk irin halaccin da ta yi masa? Ba shi da kowa a garin sai ita, ta jawo shi gidansu ta ba shi ɗakin kwana, ɗakin kawunta, kafin ya samu ɗaki a makaranta. In ban da akwai masoyiyarsa Larai a garin, bai san inda zai sa kanshi ba. Amma bayan duk wannan abin alherin da ta yi masa kuma ga shi ya aikata babban laifin da zai jefa ta a cikin rigima da tashin hankali tare da iyayenta. Babu shakka ya yi kuskure da ya kashe Ashiru ya ɓoye shi a gidan su Larai ya gudu. Wannan cin amana ne. Shi kanshi yanzu ya fahimci cewar ya ci amanar Larai. Najib ya soma jin kunyar Larai duk da ba sa tare a lokacin. Ya ji ya fara tsanar kansa da kansa. Yana cikin wannan tunani ne ya ji wayarsa ta yi ƙararrawa an kira shi. Ya ciro wayar daga aljihun wandonsa a kiɗime ya duba ya ga Larai ce ta kira shi. Larai ta gane ya gudu ya bar gidan ne? Ta gano laifin da ya aikata a gidan ne? Idan ya amsa kiran, me zai ce mata yanzu? Najib ya yi saurin katse kiran, ya kashe wayarsa da sauri don kada Larai ta sake kiransa a wayar. Tabbas yanzu ita da mahaifiyarta sun fahimci dalilin guduwarsa. Najib ya buga kansa da hannuwansa biyu ya yi tsaki cikin takaici. Ya aka yi ya aikata wannan mummunan laifi a gidan su Larai masoyiyarsa? Sai yanzu ya fara ansa shawararsa ta guduwa da ya bar gidan, da ya bar garin. Tabbas ba zai iya guduwa ya bar Larai a cikin wannan tsomomuwar ba. Idan har zai gudu, to sai dai ya gudu tare da ita, duk inda zai je su tafi tare. Ya tabbatar ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba in har ya tafi ya bar garin, a yayin da Larai take tsare a wajen 'yan sanda suna tuhumarta. In har zai gudu, to dole ne ya gudu tare da ita don kada ya gudu ya bar ta a cikin matsalar da ya jawo mata. Ya san babanta babban mutum ne, Alhaji Madugu, zai iya fitar da kanshi idan babu Larai, ba wanda zai kama shi ya tsare. Amma tun da har Larai tana da hannu wajen zuwansa gidan, in har jami'an tsaro suka neme shi suka rasa, to dole ne ta fuskanci ko da tambayoyin alƙalai ne. Don haka ba zai bar garin ba sai ya nemi Larai ya faɗa mata gaskiyar duk abin da ya faru. Aƙalla ko ba za ta yafe masa ba, ba zai tafi da tunanin ya ci amanarta ya gudu ba. To amma ta yaya zai iya fuskantar Larai a halin yanzu? Da wanne ido zai iya kallonta? Don so Larai tana son sa, kuma duk laifin da ya yi mata za ta iya yafe masa a ta taimake shi.
Amma da kunya a ce ya iya tunkararta a halin yanzu. Najib ya daɗe a cikin ɗakin tun zuwansa bai motsa daga inda yake ba, yana ta tunane-tunanen abin da ya kamata ya yi. Duk ba wani abu ne ya jawo masa wannan tashin hankalin ba sai haɗama da tsabar son ya mallaki abin duniya. Da a ce ya yi haƙuri ya bi nasihar wannan yaron da ya kashe, wato Ashiru kafinta, da yanzu hankalinsa yana nan a kwance tare da masoyiyarsa Larai, da yanzu komai bai faru ba. Daga baya Najib ya yi ƙarfin hali ya yanke shawarar zai buɗe wayarsa ya kira Larai ya faɗa mata inda yake, zai faɗa mata inda yake ta zo ta same shi, tunda dai shi ya jawo wannan rigimar ba zai iya guduwa ya bar ta a cikin matsala ba. Najib ya ciro wayarsa ya kunna ta ya kira Larai, gabansa yana faɗuwa, ya fara tunanin abin da zai faɗa mata, tunda dai yanzu ya tabbatar ta san komai. Da wayar ta shiga ne ya ji Larai ta ɗauka daga can ɓangaren, cikin ruɗewa ta fara yi masa magana, muryarta na rawa, "Najib, Najib, kana ina ne yanzu? Kai mani magana, kana ina?" Najib ya ji Larai ta fashe da kuka a can ɓangaren, tunaninsa ya zama gaskiya, tabbas ta fahimci duk abin da ya aikata a gidansa ya gudu, kuma daga jin muryarta tana cikin babban matsala. Najib ya fara rarrashinta cikin tausasa murya, "Ki daina kuka Larai," ya ce da ita. "Ki daina kuka, ina nan a garin nan ban yi nisa ba, har yanzu ban guje ki ba Larai, ki daina kuka." Larai ta ɗan saurara da kukan da take ta ce da Najib, "Ina son ganin ka yanzu, yanzun nan Najib, don Allah ka faɗa mini inda kake zan zo in same ka. Ka faɗa mini ba zan faɗa wa kowa ba, ni kaɗai zan zo." Wannan maganar ta faɗa ne ta sa Najib ya fara kuka shi ma, saboda ya fahimci duk irin ƙaton laifin da ya aikata a gidan su Larai. Har yanzu tana son sa, ya ce da ita, "Na yarda da ke Larai, na san ke mai rufa mana asiri ce a duk halin da na tsinci kaina. Shi ya sa na kira ki don in faɗa miki a inda nake. Yanzu haka ina wani otal mai suna Al'umma, ki zo Larai, ina son ganinki, ki zo mu yi magana." Larai ta share hawayen da yake zubo mata ta yi ƙasa da muryarta don kada mahaifiyarta ta jiyo abin da take cewa. "Ga nan zuwa yanzun nan Najib, zan zo in same ka." Larai ta cire wayar ta yi saurin lalubo inda ta jefa makullin motarta, ta ɗauki gyalenta ta yafa, ta fito daga cikin ɗakinta da sauri ta fito falo, ta samu mahaifiyarta ce kaɗai a zaune ta yi tagumi. Mahaifinta da DPO Rabe sun sauka ƙasa suna ƙarashe sauran maganar da za su yi a kan abin da ya faru. Hajiya Maimuna ta ɗago kai ta kalli Larai, "Ina za ki je yanzu na kin ɗauko gyale?" Larai ta yi ajiyar zuciya ta ce da mahaifiyarta, "Zan sayo katin waya ne a nan waje, ina so zan yi magana." Da yake ta san Hajiya ba za ta hana ta sayo kati ba, tun kafin ta sake yin maganan sai Larai ta kangara ƙasa da gudu ta shiga motar ta tayar ta fito daga cikin gidan ta fara gudu ta nufi otal ɗin da Najib yake. Har zuwa lokacin da ta hau titi ba ta daina kuka ba. Najib shi ma a ɓangarensa tun da suka gama waya da Larai ta ce ga ta nan zuwa, ya ci gaba da kuka shi kaɗai a cikin ɗakin yana nadamar laifin da ya aikata a gidan su Larai masoyiyarsa wacce duk duniya ba shi da tamkarta. DPO Rabe ya sa jami'an tsaron suka ɗauki gawar Ashiru suka tafi da ita ofishinsa, ya aika a kira masa hakimin yankin da kuma manyan mutanen da ke a unguwar masu faɗa a ji, ya sa aka nemo masa iyayen Ashiru, Tabawa da Nama'u suka zo suka ce su ne iyayensa. Dukkan suna fama da sharɓe domin kuwa tun kafin DPO ya sa a kirawo su sun samu labarin an ga gawar Ashiru a gidan Alhaji Madugu, ashe kashe shi aka yi ba sace shi aka yi ba. Bayan kowa ya hallara ne a ofishin DPO Rabe sai ya sanar da su cewa ya sa a kira su ne don ya faɗa musu abin da ke faruwa a kan zargin da ake yi Alhaji Madugu na ɓacewar wani yaro a gidansa. Ya ce da su Ashiru ya mutu kuma wani baƙo da aka yi a gidan Alhaji Madugu shi ake zargin ya kashe shi ya gudu. Yanzu haka an baza jami'an tsaro su nemo shi duk inda yake za a kama shi kuma duk abin da hukunci ya tanadar a yi masa za a yi. Ku faɗa wa matasa su daina ɗaukar doka a hannunsu. Alhaji Madugu ba sa hannunsa a kan wannan kisan gillar da aka yi wa wannan yaro, ba shi a gidan ma lokacin da abin ya faru. ‘Yarsa ce ta zo da baƙo da ya yi wannan aika-aikar, wani saurayinta ne, shi kansa Alhaji Madugu ma ya ba mu haɗin kai cewar zai yi duk abin da ya dace ganin an kamo wannan saurayin an hukunta shi. An hukunta shi da horo mai tsanani. Ya ce a ba ku haƙuri kuma zai zo har gida ya muku ta'aziyya.
Bai ji daɗin wannan abu da ya faru ba, don haka ina son ku bar wannan al'amari a hannunmu, za mu yi binciken gaggawa mu kamo wanda ake zargin. Hakimi ya yi magana ya ce, shi ma an zo an same shi da zancen. Abin da ya sa bai zo ya samu hukuma kan al'amarin ba, ya ji labarin tuni 'yan sanda sun shiga maganar. Amma zai jawo hankalin talakawansa su zama masu ladabi da ɗa'a, su girmama doka, su daina ɗaukar mataki da hannunsu. Bayan kowa ya gama faɗar albarkacin bakinsa ne, sai DPO ya sa aka fito da gawar Ashiru, ubangidansa Nama'u ya amshi gawar yana kuka, suka ɗunguma shi da Tabawa da sauran mutanen da suka zo ofishin 'yan sandan suka tafi da gawar gida. Bayan ƙura ta lafa ne da DPO Rabe ya sallami duk mutanen da ya gana da su a cikin daren, sai ya kira babban yaronsa na hannun dama Sa'adu Ganganci ya ce da shi ya shiga mota su tafi. Duk sanda shugaban zai ba yaron nasa wannan umarnin baya tambayarsa inda za su je. Sa'adu ya san cewar akwai wani muhimmin al'amari ne da ke buƙatar sirri. Minti 10 bayan haka suna cikin falon DPO da ke waje. Sa'adu ya ƙame a tsaye kamar falwaya yana jiran umarnin shugaban nasa. Bayan DPO ya shiga cikin gida ya cire rigarsa ta aiki, ya saka mara nauyi, sai ya dawo falon ya zauna a kan kujera ya kalli Sa'adu Ganganci ya ce da shi kai tsaye, ba zai yiwu haka kawai daga mutum ya zo gida baƙunta ya kisan kai ya gudu ba, dole akwai wani ƙwaƙƙwaran dalili a ɓoye. Abin da na tabbatar zai zama gaskiya shine akwai wani abu da wannan baƙon ya yi mai suna Najib wanda yaron ya gani, shi ya sa ya kashe shi don kada ya tona masa asiri. Ina zaton kuma shi wannan baƙon wato Najib wani abu ya sata a gidan, saboda na lura da wani rami da aka fasa a jikin bangon ɗakin sanda muka shiga muka yi bincike ɗazu. Yanzu dole ne mu kamo Najib duk inda ya shiga a ƙasar nan, kuma wannan binciken za mu yi shi ne a ɓoye daga ni sai kai, ba aiki ba ne na ofis. Ba na son kowa ya san wannan al'amari, ko mataimakina ban yarda da shi ba, kai kaɗai za ka yi min wannan aikin Sa'adu. Shi ya sa na kashe maganar da sauri don kada Area Commander ya samu labarin. Ina son Najib ya zo hannuna don ya yi mana bayanin abin da ya sata ya gudu har ya yi kisan kai ba ya son a sani. Sa'adu Ganganci wanda yake sauraron DPO Rabe ya ce cikin bin umarni ya ce, ranka ya daɗe, zan kamo shi, an gama, duk inda ya shiga zan nemo shi. DPO Rabe ya gyara zamansa kan kujera cikin jin daɗin albishir ɗin Sa'adu Ganganci. Tun da yake tare da hatsabibin yaron bai taɓa yi masa alƙawarin zai yi masa aiki daga baya ya kasa ba. Ya yi imani ko tsauni Sa'adu ya ce a naɗa masa gammo zai ɗauka, to fa ko zai mutu sai ya ɗauke shi. Shi ya sa DPO Rabe yake son shi. Bayan ya gyara zama ne ya ce da shi, yanzu a matakin farko na bincike shi ne wuraren saukar baƙin da ke a garin nan, tunda an ce ɗalibi ne amma bai samu wajen kwana ba a makarantar da ya zo, kuma bai san ko'ina ba sai gidan Alhaji Madugu. Dole ne a same shi a ɗaya daga cikin otal ɗin da ke garin nan. Ka fara zuwa ka duba shi a waɗannan wuraren, ina sauraron ka. Sa'adu kai sauri ka je, ba na son wannan yaron ya kucce daga hannuna, yana da matuƙar amfani a gare ni da kai kanka idan ka gano mana shi. Sa'adu Ganganci ya ce da shugaban nasa, an gama ranka shi daɗe, zan nemo mana shi duk inda ya shiga. Kafin Sa'adu ya sara wa DPO Rabe ya tafi ne, da yake wani lokaci suna ɗan taɓa wasa, sai Sa'adu ya ce da shi, idan na kamo Najib ɗin ko ban ganka ba ina iya kai wa mataimakinka DCO ya masa bayanin inda ya kai dukiyar da ya sata, saboda tun kafin ya kai ƙarshe DPO Rabe ya tashi a ruɗe ya tsaya a gaban Sa'adu kamar zai haɗiye shi ya fara daka masa tsawa cikin fushi. Wa ya ce ya kai wa mataimakina? Ni za ka kawo mawa? Idan ka kamo Najib nan gidana za ka zo da shi, ina jiran ka. Kuma na faɗa maka wannan aikin ba na ofis ba ne, aikina ne. Idan ka kuskura kai mana ƙauyanci har wannan yaron ya gudu ya bar garin nan ba kamo shi ba, sai na sa an kore ka a wannan aikin, shashasha mara hankali. Sa'adu Ganganci ya nemi afuwa ya sara wa shugaban nasa, sannan ya juya cikin sauri ya ɓace daga falon kamar walƙiya, ya bar DPO Rabe a ruɗe na mayar da numfashi. Oga Sadi da shauran tawagarsa suna zaune a cikin gidan, kowa yana tunanin abin da ya damu zuciyarsa. Sautin motar da suka ji a waje ne ya dawo da su hayyacinsu. Sadi Kare Garke ya saki ranshi ya ce, ga shago nan ya dawo daga siyo abincin. Hauwa likita ta ji gabanta ya faɗi, Tun ɗazun da Oga Sadi ya ce da su zai yi faɗa da yaronsa Shago idan ya dawo, ta ji tsoro ya kama ta, domin kuwa ba ta saba ganin tashe-tashen hankula irin waɗannan ba. Rabi 'yar Fulani, maganar ita ma ta ɗan tsorata ta, amma ba kamar Hauwa ba. Rabi ta sha ganin faɗa idan suna wani sha'ani na Fulani, ana yawan karawa da sanduna a tsakanin samarin da ke neman budurwa ɗaya. Kwatsami da Sadi suna zaune tare a kusa da juna a matsayinsu na manya a tawagar. Shago ya shigo cikin gidan ya same su a haka yana rungume da ledar abinci wacce ta cika bam da robobin tafi da gidanka. Da zuwansa ya ajiye abincin a tsakiyarsu, fushin da ya tafi da shi yana nan a kan fuskarsa kamar duhun hadari. Sadi ya ce da shi, "Ba dai wata matsala a hanya ko Shago? Na faɗa maka 'yan sanda suna neman mu ruwa a jallo." Shago ya ce da shi cikin fushi da zafin rai, "Ba matsala oga, ban haɗu da 'yan sanda a kan titi ba har na je na dawo." Sadi ya kalli su Hauwa ya ce da su, "To ga abincin nan an kawo Hauwa, aikinku ne wannan, aikin ku ne wannan, ko dai ke likita ce, bari a bai wa Rabi 'yar Fulani ɓangaren abinci. Rabi, ga abincin nan ki ba wa kowa nasa." Rabi 'yar Fulani ta yi saurin matsowa kusa da faffaɗan ledar, ta sa hannu ta buɗe ta fara ciro robobin abincin tana ajiyewa. Sadi ya ce da ita, "Ki buɗe robobin, kowa zai gane nasa tunda abincin ba iri ɗaya ba ne." Rabi ta bubbuɗe fararen robobin abincin, a lokacin kowa ya gane nasa. Sadi ƙare garke da abokinsa Kwatsami suka kai hannu tare, kowa ya ɗauko nasa abincin. Hauwa ta ɗauki nata ta jira Rabi ta gano nata, bayan ta ɗauka ne sai matan biyu suka kalli juna. Oga Sadi ya ce da su, "Idan kuna jin kunyar cin abinci a gabanmu, ku koma can ku juyo mana baya. Mu muna nan ba ma jin kunyar yin loma, ko ina ta kama yin ta muke yi." Kwatsami ya fashe da dariyar maganar da Oga Sadi ya faɗa. Dalili na biyu kuma yana murna ya samu abinci. In ban da wannan zuwan da Sadi ya yi tare da jama'arsa, yau da yunwa zai kwana a gidan. Tunda dai bai samu baƙi sun zo gidan ba, ya sa hannu ya motsa shinkafa da miyar da ke turare a cikin robar, ya ce a cikin farin ciki, "Ba ka rabuwa da abin dariya Oga Sadi." Hauwa da Rabi 'yar Fulani suka koma gefe ɗaya suka juyo wa shauran mutanen baya. Shago ya ɗauki nasa abincin ya koma gefe, shi ma ya juya wa su Sadi baya, amma shi ba kunyarsu yake ji ba, in ban da yana fushi da Sadi, tare suke cin abinci kullum. Sai da Oga Sadi ya juya ya ga an ajiye ragowar robar fura ɗaya ba a ɗauka ba, sannan ya tuna da na Lamma da ke a kwance gefe ɗaya. Sadi ya ɗaga murya ya ce da Hauwa, "An mance da Baba, idan kin gama cin abinci ki zo ki taimaki Baba ki ba shi fura ya sha Hauwa." Cikin biyayyar dole Hauwa ta ce da Oga Sadi za ta ba wa Lamma fura ya sha. Bayan minti 10 da gama cin abincin, kowa ya natsu, sai Sadi ya ce da yaronsa Shago, "An ci abinci an gama Shago, shaura dambe. Ɗaura zare ka zo mu gani, sauri nake yi mu gama in je in kwanta, bacci nake ji." Shago wanda dama umarnin da yake jira kenan daga wajen Sadi, ya yi saurin miƙewa yana ɓata rai ya ce, "Oga, ba sai na ɗaura zare ba, a hannu dafi yake ba a zare ba." Sadi ya miƙe tsaye shi ma ya ce, "Ni ma ba na buƙatar ɗaura zare, dama na tuntuɓe ka ne don kada ka ce na zalunce ka. In ba ka shirya ba ka sake shiryawa sosai, zan jira ka Shago." Shago ya sake haɗe rai yana cin magani ya ce, "Ba wani shiri da zan sake yi oga, in za mu buɗa kawai mu buɗa, ni na shirya." Sadi ya juya ya kalli Kwatsami da ke a zaune yana ƙarashe guntuwar tabarsa da ya kunna bayan ya gama cin abinci, wacce ta yi jawur a hannunsa tana haƙi yana tashi, tana hayaƙi yana tashi sama yana ɓacewa a cikin duhu. "Gyara mana fili Kwatsami, za mu fito filin daga." Hauwa wacce take gefe tare da ɗan tsohon Lamma wanda aka jingine shi a jikin bango tana ba shi fura yana kurɓa da ƙyar, ta sake ja baya cikin tsoron abin da mutanen suke shirin yi a gidan. Rabi 'yar Fulani tana kusa da Hauwa, akwai alamun dariya a fuskarta a halin yanzu fiye da tsoron da take ji. Kwatsami ya tashi yana murmushin mugunta saboda ya tabbatar Sadi ba zai taɓa yadda wannan yaron ya yi nasara a kan shi ba. Ya sa hannu ya nannaɗe tabarmar da suka fito da ita waje, sannan ya ɗingisa ya je inda wani ƙaramin benci yake ya kawar da shi. Farin watan da ya kunno kai tare da bila adadin taurarin da ke a sararin samaniya su suka taimaka wajen rage duhun da ke a gidan.
Shago da Sadi suka matso suka tsaya a tsakiyar filin tsakar gidan, kowa ya ja baya ya ba su wuri. Shago ya fara raba rana, ya taho ya tahe hannu yana hasashen inda zai fara buga ya ɓarar da ubangidansa Sadi. Bayan sun yi gaisuwa, sai Sadi shi ma ya ja raga suka fara kallon kallo. Kafin su ƙara ɓata wani lokaci ne Shago ya kawo wa Sadi duka a fuska, Sadi ya goce kanshi gefe guda, hannun Shago ya wuce ta ƙasa ta kusa da fuskarsa yana huci. Shago bai haƙura ba, ya sake kai wa Sadi wani dukan a daidai haƙarƙarinsa. Sadi ya sa hannu ya tare hannun Shago suka haɗu a hanya, kowanne sai da ƙashin hannunsa ya motsa. Da Shago ya ga bai samu nasara da hannu ba, sai ya kai wa Sadi hamɓari da ƙafa. A wannan karon ya nasarar samun Sadi a ƙafarsa, amma ko girgiza bai yi ba, ya ci gaba da kallon yaron nasa yana murmushi, yana jiran sa ya gama gwada tashi sa'ar kafin shi kuma ya fara aiko masa da nashi saƙon. Sai da Shago ya daki Sadi sau kusan 20, wani lokacin ya ƙare, wani lokacin kuma ya shanye. Bayan ya tabbatar yaron ya gama duk wani hanƙoro da yake son yi, sai Sadi ya shammace shi, ya yi masa fitar sauri, ya kai masa duka a gefen wuyansa ya same shi. Shago ya kife a ƙasa, amma saboda zafin rai bai yadda ya huta ba, da faɗuwarsa ya sake yunƙurawa ya taso ya faɗa wa Oga Sadi suka sake curewa suna kokuwa. Kowanne zai kai wa ɗan uwansa duka, sun kai kusan minti 2 suna musayar hannu da Oga Sadi. Da Oga Sadi ya tuna lokacin da suka ɗauka ya fara yin yawa, sai ya ƙara wa hannunsa kuzari, ya daki Shago a haƙarƙarinsa. Dole Shago ya sake shi ya ja baya yana tangaɗi kamar zai faɗi, sai kuma ya jure. Ya kai jikin bango ya tsaya yana kallon Oga Sadi a fusace yana mayar da numfashinsa. Sadi ya tsaya yana jiran shi kafin ya huta, ya riƙa murmushi saboda ya san ya yi wa yaron nasa illa, ya ci ƙarfinsa. Yanzu abin da ya rage kawai sai ya ƙarasa shi ya je ya kwanta. Kwatsami yana a baya ya sake kunna wata sabuwar tabar yana wangale bakinsa yana dariyar mugunta. Hauwa ta tsaya da ba na mafarar ita da shi sun zubo idanunsu suna kallon karawar da ke tsakanin Shago da ubangidansa Sadi. Rabi tana zaune dirshan tana kallo, tana kallon yadda mazan suke karawa. Ta san hannun namiji akwai zafi idan ya naushi mutum da shi, to amma in dai ba ita za a nausa ba, tana son kallon faɗa tun tana ƙarama. In za ta tsaya bayan fage inda ba za a same ta ba, to kowa ya kashe, to kare ya kashe kare. Shago ya sake yunƙurowa a guje ya faɗo wa Sadi suka yi karo. Da yake Sadi bai riga ya shirya wa faɗowar tasa ba, shi ma a wannan karawar sai da ya ja baya kamar zai faɗi. Kwatsami ya sa kai tabar bakinsa da ya ga kamar yaron ya taɓa Oga Sadi a wannan haɗuwar. Shi kansa Shago da ya ga ya kusan ɓarar da Sadi, sai ya sake bin shi da wani naushin ya same shi a kafaɗa. Sai Sadi ya sake ja da baya amma ya jure ya ƙi faɗuwa. Shago ya ci gaba da bin sa yana dukansa da kowane hannu yana samunsa a ko'ina. Oga Sadi ya ci gaba da ja baya har sai da ya haɗu da bangon ɗakin da ke bayansa. Hauwa likita ita ma a wannan sa'a da Shago ya samu ta ɗan girgiza, ba wai tana tausayin Oga Sadi ba ne, ta san cewar muddin wannan azzalumin yaron mara imani ya nasarar ɓarar da Sadi ya kai shi ƙasa, to shi zai zama jagoran wannan tawagar tasu. Dole shi zai dinga ba su umarni tun da Sadi ya faɗi. A yadda Hauwa ta fahimci baƙar zuciyar Shago, in har ya zama jagoran tafiyar, zai iya sa bindiga ya harbe su duka saboda ba shi da hankali. Don haka sai Hauwa likita ta miƙe tsaye cikin karaya tana fatan ganin Oga Sadi ya murmure ya kashe azzalumi Shago. Kamar Sadi ya san abin da 'yan kallon faɗan suke tunani a zuciyarsu. Lokacin da Shago ya kai shi bango ya kawo masa wani mahaukacin duka kenan sai ya goce da sauri, hannun Shago ya naushi tsohuwar katangar gidan ta yi motsi, waɗansu bulullukan ƙasa guda biyu suka faɗo suka ƙasa suka tarwatse. Kwatsami ya haɗe fuskarsa cikin damuwa da ya ga ta'adin da hannun Shago ya wa katangarsa. Ya matso kusa yana ƙoƙarin zuwa ya raba faɗan tun da dai ya ga alamar Oga Sadi ya zo da wasa, har an yi minti 10 suna faɗa da yaronsa amma ya kasa buge shi. Ga su za su yi masa ɓarna su rusa masa ɗan gidan da yake samun na abinci. Kafin Kwatsami ya zo inda suke ne hannun Sadi ya yi wata irin fitowa kamar fitar kibiya. Shi kanshi Shago bai ga lokacin da hannun ya fito ba, ya dai ci karo da shi a hanya.
Lokacin da ya kai nasa dukan, hannun Sadi ya riga nasa zuwa, ya samu Shago a fuska. Shi dai Shago ya ji kamar an tarwatsa masa wuta a fuska ne, ya yi tsammanin bom Sadi ya jefo masa a fuskar. Sai da Shago ya tashi sama kamar balo-balo, sannan ya faɗo ƙasa a tarwatse, ya yi ɗaiɗai, bai ƙara motsi ba. Kwatsami wanda ya riga ya fusata ya matso yana ɗingisawa, aikin banza kawai. Tuntuni kai sauri ka kashe yaro ka tsaya kana yi masa wasa, gashi ka ja zai rusa min katanga a banza a wofi. Sadi ya dafa kafaɗar Kwatsami yana numfashi kamar ya yi gudun miliyan ya ce da shi, bai kamata in kashe shi da wuri ba Kwatsami, gara da na bar shi ya wasa jininsa. Faɗa yake so mu yi, bai kamata in cuce shi ba. Sadi ya ɗaga muryarsa ya ce da Hauwa, yi sauri ki zo ga aikinki ya taso likita, ba sai an riƙa faɗa wa mutum aikinsa ba a wannan tafiyar, ya kamata kowa ya saba da abin da yake yi. Da kin ga wani ya samu lahani ko rauni ba sai an ce ki zo ba, ɗauko kayan aikinki ki tayar da Shago ya farfaɗo, su ma ya yi ba bugun mutuwa ne masa ba. Har yanzu yana da shauran amfani da ba mu samu gwalagwalan da muka fito nema ba. Tayar da shi mu fita aiki. Kwatsami ya je inda katangarsa ta samu nata raunin, inda Shago ya dake ta ya tsaya cikin takaici yana jimamin inda wannan mugun yaro ya kusa kayan masa da katanga. Hauwa ta ɗauko ledar da take zuba magunguna da allurai ta matso inda Shago yake kwance a sume, ta durƙusa ta fara tunanin abin da ya dace ta fara yi masa. Nalamma wanda yake jingine da bango yana kallon duk abin da yake faruwa, ya ji takaici a lokacin da Sadi ya buge yaronsa Shago. Baya son Shago ya mutu yanzu, ya fi son Shago ya rayu har zuwa lokacin da zai samu lafiya, shi da kanshi yake son ya kashe wannan azzalumin yaro. Yanzu burin da ya rage wa Nalamma ɗaya ne kawai a duniya, shine ya samu dama ya kashe Shago. Wannan ne kaɗai tunanin da ke a zuciyar tsoho mai ran ƙarfe Nalamma. Sai da Hauwa ta kai fiye da minti 30 tana aiki a kan Shago kafin ya farfaɗo. Numfashinsa yana dawowa sai ya zumbura ya tashi ya zauna yana zare idanu. Hauwa ta matsa baya ta bashi wuri, kada ya zaton Sadi ne a kusa da shi ya kawo mata naushi ya lahanta ta a banza. Sadi wanda yake zaune a baya yana kallon abin da yake faruwa, ya yi wa Hauwa dariya ya ce da ita, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai miki Hauwa. Yanzu ladabinsa ya dawo, sai nan da wata 3 zan sake sabunta masa wani ladabin. Dama duk bayan wata 3 nake yi masa wannan aiki. Yanzu ba zai ƙara faɗa da kowa ba a cikinku sai nan da wata 3 kuma. Bayan ya gama dariyar da yake yi ne sai ya koma kan Shago. An tara jini an gama Shago, ya magana aiki. Ya kamata mu fara tunanin yadda za mu ɓullo wa wannan mu'azzam ɗin. Gobe nake son waɗannan gwalagwalan su zo hannunmu, ko ina suka shiga a wannan duniyar za su dawo wajenmu, saboda namu ne ba na kowa ba ne. Ba na son mu wuce gobe muna wannan aikin, ko mu rayu ko mutuwa ina son gobe mu gama wannan aikin. Shago ya ce da Sadi cikin ladabi, duk abin da ka ce oga, za mu nemi waɗannan gwalagwalan su zo hannunmu, ko ina suka shiga a wannan duniyar za su dawo wajenmu. Sadi wanda ya ji daɗin maganar yaron nasa ya miƙe tsaye ya kalli sauran abokan tafiyarsa ya ce da su, kowa ya kwana cikin shiri, gobe ce ranar ƙarshe, gobe wannan yaƙin zai ƙare, amma ban yi muku alƙawarin dukkanmu za mu kai ƙarshe a raye ba, sai dai ina yi muku alƙawarin duk bala'in da ya taso ni zan fara shiga gaba in tunkare shi, da fatan za ku biyo ni a baya komai wuya komai rintsi. To jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen littafin Gobe Jar Ƙasa, littafin Shafi'u da Giwa, littafi na 5 na marubucin ƙarni Shafi'u da Giwa. So jama'a, har yanzu littafi na 5 bai fito ba, amma insha Allahu da ya zaran ya fito kuma an ba da izinin karanta shi, za mu karanto muku shi a wannan tasha tamu ta Hausa Novel TV. Amma kafin nan za mu ɗora da wani littafi wanda yake a ƙasa insha Allah. Kada ku manta kun saurari littafin daga bakin ni Shirahi Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Amma subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin ana sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.